Ɓangaren Sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, ya ce zai ɗauka ƙara kan hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke kan dambaruwar masarautar jihar. A ranar Juma'a ne kotun ɗaukaka ƙara ta yanke hukuncin cewa babbar kotun tarayya da ta yi hukuncin dakatar da gwamnatin Kano daga soke sarautun jihar ba ta da hurumin sauraron ƙarar da ta shafi masarautar a jihar. To sai dai a wani taron manema labarai da Aminu Babba Ɗan Agundi, wanda tun da farko ya shigar da ƙarar gwamnatin jihar Kano a madadin masarautun da aka rushe, yayi ya ce za su ɗauka ƙara kan hukuncin. Ya ce tun da farko gwamnatin Kano da majalisar dokokin jihar ba su ƙi. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce wasu mutane ɗauke da makamai a Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya, sun sace wata fitacce 'yar gwagwarmaya 'yar ƙasar Tanzania. Ƙungiyar ta ce an tafi da Maria Sarungi a mota a ranar Lahadi da yamma. Sarungi ta kasance mai sukar shugaban ƙasar Tanzania Samia Suluhu, inda take fafutukar kare haƙƙin mallakar filaye da 'yancin faɗan albarkacin baki. Hukumomi a Kenya da Tanzania ba su ce komai ba kan lamarin. A shekarar da ta gabata, jami'an tsaron Uganda sun yi awon gaba da madugun 'yan adawar Uganda Kizza Besigye a birnin Nairobi, inda aka ketara iyakar ƙasar domin ya fuskanci shari'a a gaban kotu. Ministan harkokin wajen Saudiya ya yi kira da a ɗage takunkumin da aka ƙaƙabawa a ƙasar Siriya. Yarima Faisal bin Farhan yana magana ne a Riyadh a taron ƙasa da ƙasa na farko da ya ƙunshi sabbin shugabannin Siriya da manyan jami'an diplomasiya na ƙasashen yammacin duniya tun bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad. Hamɓararren shugaban ya fuskanci tsauraran takunkumi saboda murƙushe masu zanga-zanga ƙin jinin gwamnati a shekara ta 2011. Yanzu haka 'yan tawaye da suka hamɓarar da shi suna ƙoƙarin ganin an kawar da matakan don taimaka wajen sake gina ƙasar bayan yaƙin basasa da aka kwashe shekaru da dama ana gwabzawa. Ma'aikatar harkokin wajen Australia ta tabbatar da sace wata 'yar asalin ƙasar a garin Agadez da ke jamhuriyar Nijar. Rahotanni daga ƙasar na cewa wasu mutane ɗauke da makamai suka je har gidan matar mai suna Eba Gresa suka kuma yi awon gaba da ita. Mutanen ɗauke da muggan makamai sun tilasta wa mai gadin gidan mai buɗe musu ƙofa, inda suka shiga sannan suka ɗauke ta a motar su ƙira Toyota Land Cruiser. Matar mai shekaru 73 ta shahara wajen ayyukan sadarwa da tallafi, inda take ayyukan sadaukarwa, inda har ta kafa ƙungiyar Amanai. Ta ƙirƙiro cibiyar fasaha a shekara ta 2010 da take jagoranta ayyuka daban-daban, musamman a fannonin ilimi da ƙarfafa mata da ilimin halittu da al'adu da fasaha. Ba su bi ka'idoji ba wajen sukar masarautar jihar. Bai kamata a sauke sarki ba ba tare da ba shi damar kare kansa daga laifin da ake zargin shi da shi ba. Ya ce tun a ranar da aka yanke hukuncin suka buƙaci kotun ta ba su kwafin takardun hukuncin, kuma gobe Litinin za su garzaya gaban kotun koli domin ɗaukar karar. A ranar Asabar ne dai gwamnatin Kano ta buƙaci ɓangaren Aminu Ado ya yi biyayya ga hukuncin kotun ɗaukar karar ƙasar. To sai dai Aminu Babba ya ce idan aka yi hukunci kuma aka ɗaukar ƙara, to akan tsaya ne a matsayin da ake har sai kotun ta yi hukunci kan hakan, saboda ita kotun ɗaukar ƙara ba ita ce ta ƙarshe ba, akwai kotun koli wadda ita kuma shikenan dole a yi biyayya ga hukuncinta. Zababben shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya zargi 'yan siyasa a California da rashin ƙwarewa kan yadda suke tafiyar da gobarar da ke ci gaba da ruruwa a Los Angeles. Cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, ɗan jam'iyyar Republican ɗin ya ce me yasa aka kasa kashe wutar. Gwamnatin jihar Gavin Newsom, wanda shine gwamnan jihar, wanda ɗan jam'iyyar Democrat ne, da jami'an gundumar sun ce Mr. Trump ya ƙi amsa katin gayyata da ake masa domin ziyarar yankin domin ganin mummunan ɓarnar da wutar ta yi. Mutum 15 ne suka mutu a cikin kwana 5 da wutar ta yi tana ci. Jami'an kashe gobara na fargaban lamarin ka iya ƙara muni nan da kwana 3 masu zuwa, yayin da ake sa ran samun iska mai ƙarfi cikin kwanaki masu zuwa. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta samu nasarar lalata sansanin gurɓataccen 'yan bindigar nan Bello Turji a yankin Fakai da ke ƙaramar hukumar Shinkafi. Cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar da ke yaƙi da 'yan bindiga arewa maso yamma, Operation Fansan Yamma, ya fitar, ya ce dakarun sojin sun kaddamar da hare-haren ne kan maɓoyar 'yan bindigar a ranar 10 ga watan Janairu. Bisa taimakon dakarun sojin sama, sun ce sun samu nasarar lalata sansanonin wasu 'yan bindiga a yankin Fakai a ƙaramar hukumar Shinkafi. Ya ƙara da cewa daga cikin sansanonin da aka lalata hadda na ɗan bindigar nan wato Bello Turji da Malam Ila, inda aka kashe 'yan bindiga 25 tare da raunata fiye da 18. Haka ma ya ce a lokacin samaman sojoji sun kuɓutar da mutum bakwai da 'yan bindigan suka yi garkuwa da su.
Manyan jami'an diplomasiya da ƙasashen yamma da Gabas ta Tsakiya na ganawa da ministan harkokin wajen Iran a Riyadh, babban birnin Saudiya. Ana sa ran ganawa za ta mayar da hankali kan hanyoyin da za a tallafa gwamnatocin rikon Siriya. Shugaban gwamnatin rikon kwaryar Siriya ya yi kira ga ƙasashen duniya su ɗage wa ƙasar tarin takunkumin da suka kakaba mata lokacin mulkin haɓararriyar shugaban ƙasa Bashar al-Assad. Ministan harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock ta ce dole a ci gaba da aiwatar da takunkumin ga ƙasashen ƙawayen hamɓararriyar shugaban ƙasar waɗanda suka aikata laifukan yaƙi lokacin yaƙin basasar ƙasar.